Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rumfar kara kashi na 3. Da kyar ta iya buɗe baki tana magana cikin muryar kuka. Na gode baba, na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Ba abin da zan ce maka banda addu'ar Allah ya muku sakayya da aljanna, ya haɗa ku da ‘'yan uwan Inno. Sosai sun ji daɗin addu'arta. A haka ta miƙe ta koma ciki, bayan tafiyar ta malam ya mai da dubansa ga Inno. Fatima, Allah ya miki albarka. Kamar yadda kika saba, ki taya ni riƙon Maryam. Ina jin ta kamar yadda na haifa. Murmushi Inno tai, Allah ya taya mu riƙo malam. Ni ma ina jin yarinya a raina. Lokaci ɗaya Allah ya sanya musu ƙaunarta. Yarinyar da duka duka ba za ta fi shekaru 23 ba, ba ta wuce sa'ar yaron malam ba. Daga haka ta mai da dubanta ga Humaira tana murmushi. Shi ma murmushin yayi bai ce uffan ba. Ƙaunar matarsa da tausayinta na ratsa shi. Kullum addu'arsa bai wuce Allah ya bayyana masa Malam Zubair ba da iyalansa. Bayan shekara 13, ƙauyen Cinnaku. Ga duk wanda ya san ƙauyen Cinnaku a shekarun baya, zai yi mamaki bisa sauye-sauyen da ya samu a wannan lokaci. Babban abin burgewa bai wuce yadda addinin Musulunci ya ratsa ƙauyen da makwabtansa ba. Malamai da dama sun shiga sun yaɗa Musulunci, wanda cikin taimako na Allah aka waye gari yanzu duk wani mai bautar dodo sai dai ya abinsa a ɓoye. Zuwan haske sai ya kori duhun da suke ciki. Kan da dama a cikinsu ya waye, sun karɓi shahada sun kuma ci gaba da bauta Allah kamar yadda ya umarni. Da yawa sun mutu ba tare da karɓar shahada ba, sai jikokinsu da 'ya'yansu da ya rage. Cikin zuri'ar sarkin dawa, matansa da dama ba sa tare bisa zuwan musulunci da kuma tsarinsa. Wannan ya sa ya rabu da wasu, ya kuma yi aure irin yadda ya zo a shari'ar musulunci. Matansa 4 sai yaransa 16 cif da suka yi saura a duniya. Mai kuɗi mahaifiyarsa na nan raye, ita ma Allah ya bata ikon karɓar musulunci, ya zama na bata da abin yi sai istighfari da hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Samuwar wannan sauyi ne ya sanya Malam Haruna dawowa cikin garin Cinnaku sosai. Ya zama shine babban malamin da yake koyar da wannan mutanen karkara. Manyan almajiransa na taimaka masa sosai. Gwamnatin jihar Borno ta taimaka kware wajen inganta ƙauyukanta ta hanyar ba su wadataccen ruwan sha da kuma wutar lantarki. A fannin makaranta ta gina musu makarantu na boko da na Arabi. Cikin ikon Allah ba su jahilci lamarin ba. Sai dai malam ba shi da ra'ayin yara mata su yi boko. Wannan ta sa mazan ne kaɗai suke. Daidai gwargwado sun samu sauye-sauye a ƙauye, wanda hakan ba ƙaramin nasara ba ce a gare su. Kasuwancinsu na noma da sarrafa nono da man shanu yana ƙara haɓaka, suna samun rufin asiri daidai gwargwado. Babu wani ɗan adam da ba shi da buri a rayuwa, sai dai burin wani ya fi na wani. Haka ma a ɓangaren yarinya Aisha ta Humaira. Ta taso da burin son zama cikakkiyar 'yar boko. A duniyar Aisha Humaira babu abin da ke burge ta, take kuma bala'in so irin ta ga yau an waye gari tana zuwa boko. Sai dai kuma hakan ya saba umarnin Baffa Malam, kamar yadda take kiran Malam Haruna. Duk ranar da akwai makaranta, takan yadda ta san za ta fita daga gida idan kawai ta je cikin makarantar ta dinga bi ta bayan aji don ganin ɗalibai da malamansu. Idan kuwa ta ji ana koya musu turanci, nan za ta zauna har wani lumshe idanu za ta riƙa yi kawai don yaren yana bala'in burge ta. Yau ma kamar kullum, Inno ta aike ta karɓo zogale a lambun malam, ta bige da zuwa makaranta. Mai gadin makarantar Iro, kasancewar sun yi mugun sabo, wannan karan bai hana ta shiga ba. Gaisawa kawai suka yi ta shige. Saɗaf saɗaf take bin bayan wundunan makarantar tana wangale baki ganin yadda ake koyar da su. Ba ta tsaya ko ina ba sai bakin ƙyauren ajin su Bilal. Malamin sai rangada turanci yake abinsa, ta yi lamo tana sauraro. Bayani yake akan aikatau wato verb. Wata kalma ta gane a dalilin yawan zuwa da take, wata kuwa ba ta fahimta. Bilal kamar da wasa ya ɗago ya hange ta. Zaro ido ya don kusan kullum sai ta zo. Shi kuwa tsoronsa ranar da Baffa Malam zai gane. Cikin sa'a ita ma ta dube shi da manyan idanunta, wanda dogon gashin ido ya ƙara musu kyau. Haƙwara ta wangale mishi har wushireta ta bayyana, a gefe ɗaya kuma dimple ɗinta na fitowa. Alama ya mata da hannu akan tabar wurin. Ita kuma ta noƙe kafaɗa. Ganin zai takura ta da yawa sai kawai ya sa ta zarce bakin tagar ajin ta biyu, ta tsaya. Nan dai ta fahimci aikatau da misalansa, sakamakon malamin yakan haɗa da Hausa yadda za su fahimta. Ko da ta ji malamin na neman misali, tana jin sanda yaran suka soma bayarwa. Ba zato ta tsinci zazzaƙan muryarta daga waje tana faɗin "The boy come." Gaba ɗaya suka dubi wajen. Sai dai tuni ta sunkuya, a ƙarshe ma ta fice a guje. Da mamaki malamin ke bin bayanta da kallo a sadda ya leƙa ta ƙofa. Magana yake, amma ko alama ta jiyo ba ta yi ba. Ya dawo ajin, duk da cewa akwai gyara a kalamanta, hakan bai hana ya jinjina a ƙoƙarinta ba. Kusan tafi da yawa daga cikin ɗaliban nasa. Ya dube su ganin suna dariya.
Ku bar dariya, yarinyar nan ta fi wasun ku ƙoƙari. Wa ya san ajin da take? Da yawa suka ce sun santa, tana zuwa ta tsaya a bakin tagar ajinsu. Abokin Bilal Nuhu ya yi wuf ya ce ƙanwar Bilal ce. Malam ya dube shi yana murmushi. Bilal da ya yi shiru, gaba ɗaya ya tsure. Idan Humaira ta jawo aka faɗa Baffa Malam, ai har shi ɗin ma zai iya hana shi zuwa, kuma babansa bai isa ya tofa ba. Yana jin yadda malamin ke kuranta ta, har a ransa ya ji daɗi, amma tsoro ya hana ya nuna. Ira na daga zaune ƙarƙashin bishiyar mangwaro yana shan iska da ke kaɗawa, sai ganin mutuniyar ta sayi ta arto a guje. Ke, Fillo! Haka yake kiranta, amma ko jiyowa ba ta yi ba, gudu kawai take. Sai da ta tabbatar ta yi nesa da makarantar sannan ta tsaya tana sauke ajiyar zuciya, gami da gyara zaman ɗamara da ta yi wa ƙugunta. Hannu ɗaya ta ɗora akan goshinta tana sharce gumi. Humaira, ta ji an kwala mata kira. Ta juya tana duban mai shi. Jamila ta gani kanwar Bilal wacce suke sa'anni. Ido waje take dubanta har ta ƙaraso hannunta ɗauke da leda wacce ke cike da zogale har yana fitowa. Tana zuwa ta yi kwafa. Wallahi yarinya ke da Inno. Ta aike ki shine kika wuce yawonki? Ta ce za ku haɗu ne. Jin wannan yasa hanjin cikinta suka kaɗa, amma dan ƙarfin hali ta murguɗa ƙaramin bakinta. To kika san abin da ya tsaye da ni? Jamila ta gaba tana faɗin oho, ke kika sani ma. Inno da mama na jiran ki a gida. Ta yi ta warce leda zogalen, kafin Jamila ta yi wani yunƙuri ta ruga a guje tana dariyar mugunta. Maryam na dama fura yayin da Inno ke zaune tana mitar jimawa Humaira. Sai suka ganta ta faɗo gidan. Kallon da Maryam ta watsa mata ne sanadiyar komawa ta baya game da rangada sallama. Sai da suka amsa sannan ta sanyo kai. Ina kika tsaya? Maryam ta jefa mata tambaya. Shiru ta ba tare da ta amsa ba. Ta ajiye leda kusa da Inno tana sauke numfashi sakamakon gudun da ta sha. Sannan ta ƙarasa bakin randa ta ɗebi ruwa ta sha. Sannan ta ƙarasa ga mamanta. Idanunta na rai na rai. Kamun ta magana Jamila da ta shigo da sallama ta riga ta. Wallahi yawonta ta tafi, can hanyar makaranta na ganta, nan muka haɗu ta warce leda. Jan haka Maryam ta dube ta a harzike. Humaira ta rasa abin yi, dan ita kan bata iya ƙarya ba. Ahab, dama ai na sani. Idan Humaira ce fin haka ma za ta yi, Allah dai ya shirya mana ke. Kada ki ce za ki taɓa ta, duka baya magani. Malam kada idan ya ji tana zuwa makaranta ai ba raga mata zai yi ba. A juri zuwa rafi, kin ji ko Humaira? Duk Inno ke wannan bayanin. Kafin a ƙarshe ta ja da zogalen ta umarci Jamila da ta miƙo mata trace cire. Maryam da ke kallon Humaira wacce tuni ta soma hawaye, a duniyarta tana tsoron abin da zai taɓa lafiyarta. Mamata kam tana da haƙuri, sai dai idan abu ya kai ta bango bata iya ɓacin rai ba. Ganin mamar ta jinjina kai kawai ta juya ta ci gaba da aikinta, sai ta ƙarasa a hankali kamar wacce ta yi wa mai gari sata, ta zauna a gefen Inno. A kuwa tana zama Inno ta sakar mata rankwashi a ka. Ƙara ta sake kafin ta ankara ta riƙe kunnenta. Wayyo baba malam, Inno ta hankaɗe ta. Kin ci ƙaniyarki, kin ji ko? Ja'ira. Ke kam Allah dai ya shirya mana ke Indo. Shi kanshi malam idan ya ji abin da kika aikata sai ya saba miki. Ai shi kenan, kin yi wa kanki. Kafa ta kafar Jamila za mu je Yobe mu dawo, babu inda zaki je. Ai Humaira na jin haka sai kwalla, musamman jin Maryam ta cafe magana. Kin mun daidai Inno, ai gara ta zauna da mu nan a gida. Yarinya ba ta ji? A can ma haka za ku je ta yi ta ficewa yawanta. Allah dai ya shirya. Dariya da ke cin Jamila ta fito fili. Sai dai hararar da ta samu daga Humaira dole ta kulla bakinta. Ko ba komai ba a kama ta wargi. Kaifin idanun su mama kaɗai zai hana ta taɓa lafiyarta a yanzu. Humaira ta yi kwafa, ta mai da dubanta ga Inno. Inno ta, in danki ce fa. Insha Allahu na daina ba zan ƙara ba. Ki tafi da ni kin ji. Inno ko kallo bata ishe ta ba. Da ta yi magiyar ta gaji sai ta yi shiru. Sai dai ta saka a ranta sai ta je Yobe. Ta jima tana burin zuwa Yobe. Duk zuwan da Inno ke yi bata taɓa zuwa da ita ba. Wannan karan ne Allah ya ɗora ta akan malam, ya ba Inno izinin tafiya da ita. Idan ta sake ta ɓata rawarta da tsalle, ta san babu inda za ta. Umar ne ya shigo da sallama, suka amsa suna dubansa. Da gudu ta miƙe ta isa gare shi. Oyoyo kawu! Yana dariya sakar mata leda da ke hannunsa. Humaira ‘yar gatan Inno da malam, ‘yar gaban goshi ba kya laifi. Ga yalo maza wanko mu ci. Ta hau wage baki cike da jin daɗi. Tana son wannan kirari da kawunta Umar ke mata. Wuri ya samu ya zauna yana gaida Maryam da Inno suka amsa. Ganin yanayin fara'a ne ya sa Maryam jefa mishi tambaya. Hauta ya dai? Da labari ne? Irin wannan fara'a haka kamar a maka kyautar kujeran maka? Duka suka dara daidai lokacin da Humaira ta dawo ɗauke da robar yalo. Ai wato alhamdulillah, wani abun farin ciki ne ya samu. Ina jarabawa da muka yi ta kwanaki ta Larabci a birni. Kusan lokaci guda Maryam da Inno ke faɗin eh, cikin ikon Allah sakamakon yayi kyau, har an ɗauke mu mu 19. Gwamnati za ta biya mana domin ƙaro karatu a Madina. A yafa bakin su Maryam ya ƙi rufuwa, Inno har da hawayen daɗi.
Ya dubi Maryam da ta kasa ko magana sai washe baki tsabar murna. Alhamdulillah, Maryam, kin ji abu kamar a mafarki? Autana zai je garin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kai, Allah mun gode ma. Sai a sanan Maryam ta tofa, Hamdala ta soma kafin ta ƙara duban Umar. Mun gode wa Allah. Allah ya sa wannan somin taɓa ne. Alhamdulillah. Yanzu yaushe ne tafiyar? Shi ma bakinsa ya ƙirfuwa ya amsa. Tukunna, sun ce nan da sati mai zuwa dai za a yi shirin yi mana passport da dai sauran shirye-shirye na tafiya. Kuma za a ba mu kuɗi don mu shiri na kanmu, kama daga suturu da sauransu. Kai, wai ina malam ne? Ya datse magana cikin tsananin zumuɗi da farin ciki. Ya leƙa gona, amma na san duk inda yake ma yanzu zaka ga ya ɗauko hanyar gida, saboda ya ce ba jimawa zai ba. Murna ta hana bayan Allah nan sukuni. Humaira ko bini bini za ta jefa masa tambaya. Yanzu yaya jirgi zaka shiga? Yanzu zaka shiga sararin samaniya? Wurin Laraba zaka je garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Haka yake biye mata yana amsa mata da insha Allah, ba tare da ya gajiya ba yana dariya. Maryam da Inna su ma baki ya ƙi rufuwa. Sallaman malam ce ta katse masa hanzari, suka amsa lokaci guda. Malam ɗin ne a gaba sai yaron malam wanda ke riƙe da leda. A guje Humaira ta ƙarasa ta riƙe hannun malam tana dariya. Shi ma ya maida mata da martani kafin ya dubi sauran iyalan gidansa. Ganin fuskokinsu da fara'a sai ya shiga sake-sake. To shi ma yaron malam kallon su yake yana ta mamaki har suka ƙarasa ya nuna masa sanin da zuwa. Bayan zaman su malam ya watso tambaya. Wai ni kam yau me ke faruwa haka? Na ga fuskokin mutanen gidan na kamar wanda aka masa albishir da zuwa haji. Suka yi dariya gaba ɗaya kafin Umar ya ce ufan, Humaira ta yi carab ta soma magana. Malam, wai fa kawo Umar ne? Sauran magana ya makale a fatar bakinta sakamakon kallon da Maryam ta watsa mata. Wannan ne dalilin da yasa ta yi gum da bakinta. Malam ya yi dariya, Maryam kin fa soma matsawa jikata, zan ɗauki mataki. Murmushi kawai Maryam ta yi kamar yadda ta saba a mafi yawan lokuta. Tiryan tiryan Umar yau malam bayani. Dan da ya soma malam ke mm mm. A ƙarshe da ya ji inda magana ta dosa, ya hau hamdala ga Ubangijinsa. Yaron malam shi ma baki ya ƙi rufuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Domin ba ƙoƙarinka ba ne ya kai ka, haka kuma ba wayanka ba. To dama dukkanin abin da Allah ya hukunta ba makawa sai ya faru komai nisansa kuwa. Wannan abu ne mai kyau. Muna fatan Allah ya sanya albarka a ciki, ya sa kuma an samu kenan. Amin, suka amsa baki ɗaya. Ranar kan farin cikinsu ba ɗan kaɗan ba. A yayin da ake wannan murna a gidan Malam Haruna, a can wani ɓangare kuma, mota ce ƙirar Mercedes Benz ta shigo farfajiyar gidan. Jim da tsayuwar motar ne wani yaro mai kimanin shekaru 13 a duniya ya fito daga gaban motar sanye da kayan makaranta. Dogon wando ne marin sai farar riga, wuyansa shaƙe da necktie. A kan kafaɗarsa kuwa top ɗin rigarsa ce ita ma maroon kala. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka fahimci cewa ba ƙaramin gajiya ya kwaso ba. Ya yi nisa ya tsinci muryar uwarsa na ƙwala mishi kira. Kai Amir! Ta furta da zazzaƙan muryarta. Ya juyo yana ya matsa fuska, baƙa ce kuma siririya. Hasken fata ce kawai Amir zai nuna mata. Kamanninsa har ya ɓaci, don ma akwai bambancin jinsi. Ita ma tana sanye da dogon wando maroon sai farar riga iyaka gwiwarta, sai tsaga a gefe da gefe. Kanta lallaɓa da maroon ɗin hijabi. Tana goye da jakarta ta makaranta, yayin da ta riƙe jakar ɗan uwan nata da kuma lunch box ɗinsa. Wata harara take watsa mishi. Wa ka bar wa waɗannan? Ya mararece fuska. Haba sista, don Allah ki kawo mun, na gaji wallahi. Daga haka ya juya ya ci gaba da tafiya. Kwafa ta yi kawai, kafin ta bi bayansa tana jin direban sai yana faɗin haƙuri zaki uwar ɗaki na, a yi ta haƙuri da halin Amir. Ofan bata ce ba har ta shige. Falon nasu ba kowa sai ƙamshin girkin da ke tashi daga kicin. Wannan ne ya sa ta nufar kicin ɗin. Can ta tarar da ummansa tsaye tana aiki. Ya kuwa na daga zaune a can gefe tana yanka alayyahu suna hira. Ganin yanayin ta ya sa ummansa murmushi. Sai da ta ajiye lunch box ɗin Amir kafin ta ƙarasa ta gaida umman da Yaha. Cikin dariya Yaha ta amsa, "Yawa biyu, ke ma sanninki. Duk Amir ɗin ne ya ɓata miki rai haka, kike ta cika kina batsewa?" Ta ya matsa fuska. To ba shi ba ne kullum sai ya bar min jaka da lunch box ɗinsa kawai don ya sa ni wahala? Ai ba shi kaɗai ya gaji ba. A'a, Allah ya baki haƙuri. Banni da shi, zan mai faɗa. Amma ki yi haƙuri tun daga gaba yake da ke. Faɗin Yaha. Zaro idanu tai. Wa ɗin? Tab, ai Umma na riga shi zuwa duniya ko? Shi ne a baya. Da kuwa da Umma ta mata ne sanya ta yin shiru gami da ficewa da gudu tana dariya. Ya ta kyalkyale da dariya ita ma. Amira akwai ɓarota. Umma na dariya ta amsa, ni har mamaki nake. A farko na yi zaton abin ne zai wannan shirman, saboda ya fita wayo da suna yara. Haka ne, shiru shirunta ita kamar na Adam, amma yanzu ta watsar. Damuwa ta bayyana akan fuskar Umma jin sunan da ya hata ambata, sai dai bata ce uffan ba. Ita ma ya ta gama karanta hakan, shi yasa ta bar wancan babin ta shiga wani.
Wani kam yaushe ne tafiya Yobe? Bikin nan na ƙara kusantowa. Umma ta dube ta, wallahi tafiya tana raina. Abansu ne har yanzu bai min maganar ba. Amma zuwa anjima zan tuna mishi idan na ci sa'a ya ɗauki waya. Cike da tausayi ya ta kalle ta. Ta san wannan ma wata damuwar ce. Shekaru fiye da 20 amma ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Ta ƙara kau da batun. To, amma har babban yaya za a ko? Da murmushi Umma ta dube ta. Ina da yaƙinin ba zai ƙi zuwa ba da yarda Allah. Adamu ne fa, ban taɓa cewa eh ya ce min a'a ba. Ban taɓa kuka ba sai ya sanya ni dariya. Jinjina kai ya hatai tana murmushi ita ma. Adamu bawan Allah, yaro ɗan aljanna. Biyayya kam alhamdulillah, sai fatan Allah ya ƙara mishi. Bashi da rashin sabo da wuri. Me yasa za a banni? Sai ka tsinci tattausan muryarsa daga bakin ƙofar shigowa kicin. Dubansa suka yi lokaci guda, dogon saurayi fari ƙal. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka hango tsantsar kamanninsa da Umma. Yana sanye da baƙin wando tirikwata, sai rigarsa fara ƙal. Ka ga likita bokan Turai, ɗan halakka ƙi ambato. Ya hake magana tana washe baki. Ya shigo cikin kicin ɗin sosai yana murmushi. Sai da ya so gaishe su kafin ya maida dubansa ga Umma. Zuwa Yoban ya tashi ne? Insha Allah, Umma ta amsa. Oke, Allah ya nuna mana. Zan je na ga ɗan tsoho da ya kira mi. Umma ta kai mishi bugu a kafaɗa, ya kauce yana dariya irin wacce mahaifiyar tasa ce kaɗai yake wa. Gidanku na ce. Baba shi da mutuwa ba yanzu ba insha Allah. Ya da Adam suka yi dariya. Ya ɗan taɓe baki da murmushi akan fuskarsa. Allah ya sa. Ina yaran nan? Sun da ba jimawa. Cewar Umma, sa'ilin da ta sa hannu ta ɗauki wayarta da ta yi ƙarar shigowar saƙo. Sunan wanda ta gani bai bata farin ciki ba. Gobe zan dawo. Shi ne abin da ya rubuta kawai a saƙon, ba batun insha Allah. Hira suke, amma hankalin Adam na kanta. Ta ƙaƙalo murmushi. Abban kuna hanya gobe. Ya basar kamar bai ji ba. Bari na shirya, zan leƙa asibiti. Ina zuwa. Da hakan ya ficewarsa. Sun san dawa garin, hakan ya sa ba wanda ya tsaida shi har ya fice. Fatansa Allah ya shiga lamarin. Washe gari da misalin ƙarfe 7 na safe, mutanen gidan suna kan tebur suna karin safe. Idan ka cire Umma da ke zaune kawai tana hira da Adam. Ya shirya tsaf cikin kayan aikinsa na asibiti. Amira da Amir sun yi shirin makaranta. Ba jima yaran suka miƙe. Adam ya ba su kuɗin makaranta, suka yi musu sallama suka fice. An sa ranar tafiya Yoban kuwa? Ya katse hira ta hanyar jefo Umma tambaya. Ta girgiza kai. Tukunna dai sai ya dawo yau. Taɓe baki ɗan yi ba tare da ya ce uffan ba. To idan ya dawo ɗin ma ɓacin rai kawai zai ba su. Ya maganar mu da kai? Ya ɗago ya dube ta, sai kuma ya sunkuya da kai ya kurɓi ruwan shayi. Ka yi shiru. Cike da rauni ya ce, Umma, ki zaɓa min duk macen da kika ga ta dace da ni. Kai ta girgiza. A'a, ba za a yi haka ba. Ni na fi so ka yi zaɓi da kanka. Na fi ƙauna ka samu macen da ta yi maka, wacce ke da kyakkyawan nasaba da kuma addini. Zan dai taya ka addu'a Adam. Sai dai ka dinga tunawa, auren shine cikar kowane ɗan Adam. Murmushi yayi cikin son basar da batun kalmar nan ta so. Anya kuwa akwai mai aure na? Bayan na ji kina yawan cewa murin farkara ne? Ba abin a dogara da mu ba ne? Ni ma dai ina tunanin kowace 'yar budurwa kallon da take min kenan rumfar kara. Ya ƙara shi yana mai yamutsa fuska. Umma ta kai mishi bugu tana dariya. Shi ɗin ma dariya yayi har kyakkyawar wushiriyarsa na fitowa. Ba ka mantuwa ko? Ya jinjina kai yana wani irin murmushi na gefen kumatu. Lokaci guda ya limshe manyan idanunsa ya buɗe. Eh, ba na mantuwa. Abu da yawa sun faru da ba zan mance ba. Ba na jin ma zan mance har abada. Ta sauke ajiyar zuciya gami da kasa tankawa. Ta ƙara tsinta muryar ɗana ta yana faɗin, na yadda Umma, rumfar kara ne mu. Ba mu da amana, ba mu santa ba, ba mu da adalci. Muga, ta yi saurin rufe masa baki ta hau girgiza kai. Kar ka ƙara. Zunubi ne babba domin ka tuna su waye mazan. Ni ma a baya da na cin zafi da ɓacin rai ne sa ni. Ta ɗauke hannunta, ganin kamar ranta ya ɓaci sai ya miƙe tsaye yana ‘yar dariya. Ruwa da kika ce hakan za a yi, ba zan ƙara faɗi ba da yardar Allah. A yi haƙuri ranki ya daɗe. Ya ƙara shi yana ɗan rankwafawa. Ta kuwa kai mishi rankwashi a ka suka yi dariya, daga nan ya mata sallama ya ɗauki kayan aikinsa ya fice. Da kallo ta bi bayansa tana nazarin maganarsa. Shi ya sa fa magana gaban yara ba shi da wata fa'ida. Kai sai ma ka manta da ka faɗi, amma su abin ya zauna a ƙoƙon ransu. Bata mance sada ta yi furucin ba. A ranar kuka take tana furta kalmomi na ɓaci rai ga mijinta Hayat. Wannan ce rana ta farko kuma ta ƙarshe kamar yadda take fata, da ta taɓa maida mishi martani ba wannan biyayya ba ta wasasa murya. A ranar ga tsohon cikin 'yan biyu, ya zazzage ta tas har yana neman taɓa musu iyaye, wanda hakan ya fusata zuciyarta ta gasa mishi maganganu cikin zubar hawaye. Adam na tsaye yana kallo yana nishin kuka. Wannan ranar ta bar mishi taban da ya kasa mantawa. Tana da yaƙinin yana daga cikin ranakun da suka ƙara asasa tsanar uban a zuciyar ɗansa. Kai jama'a, Amma dai wannan Hayat ɗin baya kyautawa. Abokan hira. Shin wannan Hayat ɗin shi ne dai Hayat mijin Laila? Waɗanda suka yi sanadiyar salwantar Maryam har ta tafi ta faɗa wancan gari? Idan shi ne, shin ya fara auren wannan maman 'yan biyun ne kafin ya auri Salma? Shin Salman ma matarsa ce? Ko wata alaƙa ce daban a tsakaninsu? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.